أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu. Na yi magana zai kai 'yan kwanaki akan abin da ya shafi yaudara. Ma ma'anar yaudara? Yaudara abubuwa ne wanda suke a ƙunshe da dama. Ana yaudaran mutum a mai zamba cikin aminci a anshi kuɗin shi. Ana yaudaran mutum a tura shi wani guri domin a kama shi, kuma mai laifi ne amma an yaudare shi. Ana yaudaran mutum a ce ga inda za a yi sai a yi nan. To amma a kalmar da muke magana ita ce maganar da kai kike jiran ka ji, ke kike jiran ki ji, shine maganar yaudara wai ta neman aure ko kuma ta samari da 'yan mata. Na yi kakkausar zance a wancan lokacin game da maza akan yadda idan ba auren mace za su yi ba, su yi wa Allah, su ji tsoron Allah, su bar 'yan mutane. Sai maza suka yi min ca, ai malam, su ma matan yanzu ba mayaudara ne na ƙarshe. To abin da ke faruwa shine, ku yi haƙuri, ita fahimta kowa da irin tashi. Na ɗaya kenan, abin da za ka fahimci kaza daban, abin da wannan zai fahimta daban, abin da ni zan fahimta daban. Sannan abu na biyu, yau da kullum ita ke tabbatar da al'amari. An yi abu sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau uku, an yi sau 10, babu yadda za a yi karin jayar da abin da aka yi sau 10 da abin da aka yi sau biyu ko sau uku. Wanda a yanayin rayuwarmu mun taso mun ga irin waɗannan abubuwa. Sai dai kawai abin tambaya ɗaya shine da nake so in yi tarayya da ku. Idan mutum ya nemi yarinya da sunan zai aure ta, suna ta soyayya, sai bai aure ta ba kuma bai gaya mata ba, sai ya tafi ya je ya auri wata, me ya yi? Tambaya ce yanzu nawa ku sai kuma amsa, ba zan yi bayani akan wannan ba. Sai na biyu, yarinya ce take tare da saurayinta kuma suka yi magana aure, kuma aurenta zai yi, amma sai ta je har aka sa mata rana da wani, ba ta gaya ma ba kuma bai sani ba, ita mai ta yi? Shi ma sai kuma amsa. Amma abin da muke magana nan shine, mata da dama, in za mu faɗi gaskiya tsakani da Allah, a duk lokacin da suka samu saurayin da ya ce yana son su zai aure su, sukan tsaya a wannan matakin. Amma kai ba ma budurwa ba, mata gare ka, amma kana da 'yan mata a waje, kuma su matan sun san kana neman 'yan mata. Wani abin takaicin ma ba mace ɗaya yake da ita ba, ba biyu ba, ba uku ba, wallahi wani huɗu gare shi, amma yana da 'yan mata. Wasu 'yan matan sun san yana da matan, wasu ba su sani ba. Wanda in ba dai lalacewa da ta kai lalacewa ba, da wahala ka sami irin wannan. Duk da ana samu a ce mace tana gidan miji tana da samari a waje, saboda mun zo wani irin na zamani wanda la haula wala quwwata illa billah, amma minority ne. A cikin 100 da ƙyar za a fidda mutum 10 wadda tana da miji kuma tana da saurayi a waje. Ɗabi'ar mu bata tabbatar ba, al'adar mu bata tabbatar, addinin mu bai tabbatar ba. To ko wanda ba su da addini ba a fiye samun cewa yana aurenta tana da samari ba, sai dai shi yana aurenta ita tana, saboda me? Shi ne shugaba. Wannan kaɗai ya isa. To ƙarin bayanin da suke so a yi shine, ita da ta yi Tana tare da shi ta je ta aure, mai ta yi? Yaudara ta yi. Kamar yadda ita shi ma yaudara, duk yaudara ne. In ba kuma amsa ba, amsa kenan. Duka yana cikin babi na yaudara. Amma wanne aka fi yi? Maza ne suka fi yi ko mata ne suka fi yi? Wannan kuma wani ƙarin ilimi ne wanda za ku je duk ku bincika. Duk kuna cikin al'umma, kuna cikin rayuwa, kuna cikin wasu Fulani a garuruwanku da ƙasashenku, ku za ku ba da amsa. Shin 'yan mata ne suka fi yin yaudara idan suka samu wanda suke so su ƙyale saurayin, ko namiji ne ya fi yaudara idan ya samu wata ya ƙyale waccan? Ala kulli halin dai abin da ake so a nan shine mu zamanto mutane masu tsari, mu zamanto masu manufa, wadda manufar ita za ta haifar mana da abin da muke so. Babu yadda za a yi kana mayaudari ka ce ba za a yaudarar maka yarinya ba. Babu yadda za a yi kina mayaudariya ki ce ba za a yaudari yarinyar ki ba. Abin da kai shi za a yi maka. To babban abin shine tun kafin aika a soma, in ta yaudare ka yi haƙuri, kai kaka yaudari wata, je ka nemi wata. Ya yaudare ki, kar ki ce ki ma sai kin yaudari wani. A'a, ya haƙuri, je ki nemi wani, Allah zai baki. Wannan shine abin da na ɗan sani kaɗan daga cikin abin da ya shafi yaudara da kaza kaza. Duka ana yi, ba wai na keɓance na ce mazan ba ne, matan su ma suna yi. Ni na san masu yin ma ni, kamar yadda na san maza masu yi. To amma fatanmu shine duka a shiryu. Auren ita ce manufa. Allah ya aurar da ku, kuma maza Allah ya aurar da ku. Waɗanda suke da shi Allah ya ba su daman yin auren, wanda ba su da shi Allah kuma subhanahu wata'ala ya kawo musu mazaje na gari, mazan kuma Allah kawo musu mata na gari. Wannan shine babban burin Akarami, kullum ya ji an ce za a ɗaura aure, ni shine babban burina. Eh, duk da na ji wani ya yi domin magana daga can cikin danginmu, to nawa gare ka kai? Oho, ba ruwanka. Ma salam, mu kwana lafiya.